Sai mu ce ECOWAS tana jin zafi ko kuma a ce tana jin haushin ficewar AES daga cikin ƙungiya ta AES CEDEAO kenan. Yanzu abin da muke ɗauke da shi a nan shine za ku ji wani ɗan takaitaccen bayani dangane da wani rahoto da muka samu a yau. To, su a yanzu suka ce muhimmancin abubuwan da za su biyo bayan ficewar ƙasashen AES daga ECOWAS. Ƙungiyoyin bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta tabbatar da ficewa ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar a hukumance. Wannan ƙunshe yake ne a wata sanarwa da ECOWAS ɗin ta fitar, tana mai cewa har yanzu ƙofa a buɗe take ga wannan ƙasashe na AES a duk lokacin da suka sauya shawara ko ra'ayi na sake komawa a cikin ECOWAS, za su iya komawa ba tare da wani shamaki ba. Duba la'akari da cewa su ƙasashen a yanzu sun rige sun fita daga cikin ECOWAS kuma ba su buƙatar sake wata ƙulla wata doguwar alaƙa da ita face kawai na zama na lafiya. Matakin farko dai da ECOWAS ta ce tsare-tsaren da dokokin da suka shafi makomar cuɗanyar 'yan ƙasashen da suka fice daga cikinta da kuma na ƙasashen mambobinta da suka haɗa da izinin zama domin aiki, mallakar kamfanoni, shige da fice ba tare da biza ko fasfo ba, za su ci gaba da wanzuwa kamar yadda suke a baya har zuwa lokacin da shugabannin ƙasashen ECOWAS za su gane da tsara yadda makomar sabuwar alaƙarsu za ta kasance a zuwa gaba. ECOWAS kuma ta sake yi wa ƙasashen na AES rangwame ta hanyar ƙara musu wa'adi na wata 6, idan suka canza ra'ayi za su iya komawa a cikinta. Duba da la'akari suna cewa menene makomar takardun kuɗi da suka amfani da su na Faransa a yanzu. Suka ce yanzu su ƙasashe na AES za su samu ne su buga kuɗinsu nasu na kansu ko kuma za su ci gaba ne da amfani da kuɗin sefa? Idan suka aiwatar da haka, yaya darajar kuɗin za ta kasance, wadda kariya za su ba shi idan suka samar da kuɗin na ba ɗaya ba nan da shekara 2027? Wani batu kuma shine daga cikin manyan dalilan da suka janyo sauye na juyin mulkin sojoji a wannan ƙasashe na AES da suka haɗa da Nijar da Burkina Faso da kuma Mali da ya kai a ficewarsu daga ECOWAS bayan katse dukkanin alaƙa tsakaninsu da ƙasashen yammacin Turai, ciki har da tsohuwar uwargijiyarsu wadda ake kira da Faransa, shine zargin ƙasashen da gazawa wajen cika alƙawarin taimaka musu ta fuskar tsaro da bunƙasa tattalin arziki da daidai sauran fannoni, inda a maimakon haka suka zarge ta da azurta kansu na tattalin arziki na ƙasashen. Tchiani ya rushe hukumar yaƙi da cin hanci da ya kafa bayan bankaɗo badaƙalar da ake yi a cikin ƙasa. Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar na cewa shugaban mulkin sojan Nijar, wato mai girma Abdurrahman Tchiani, ya rushe hukumar da ya kafa ta cin hanci da rashawa bayan bankaɗo badaƙala da ake yi cin amana a cikin ƙasar. Tun bayan kwashe mulki daga gwamnatin farar hula da shugabannin mulkin soja Abdurrahman Tchiani ya yi ne ya sanar da kafa wata hukuma ta yaƙi da cin hanci dai a rashawa a ƙasar mai nuna gwalfan. Wannan na zuwa ne bayan ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Nijar Muhammad Tumba ya bayyana cewa bayan wani bincike da aka gudanar an bankaɗo yadda aka yi wata almundahana da rubda ciki da dukiyar jama'a a cikin ƙananan hukumomin ƙasar Nijar. A wata hira da aka yi da ministan harkokin wajen da cikin gida talabijin na ƙasar, ya ce an yi ɓarna a ƙananan hukumomi da kuma da dama a da'irar birnin Damagaram ne lamarin ya fi muni, inda sama da miliyuka ne suka ɓace a cikin wannan.
A kaɗan daga cikin ɓarnar da aka tafka a ƙananan hukumomin da ministocin Janar Muhammad Toba ya nuna, ya ce takardunsu sun iso kan hannun shi, inda aka yi bincike sosai aka samu badakala wadda aka yi amfani da kuɗi, aka cire kuɗi sosai ba kaɗan ba, inda sun yi bincike waɗanda aka zargi da yin hakan dole dole sai sun san ta yadda aka yi aka fitar da su kuma za a maido su. A yau kuma muke samun labarin cewa ƙasashen AES cikin biyu cikin uku sun nemi tattaunawa da ECOWAS kan makomarsu. Ƙungiyar ECOWAS ta fara jaddada matsayinta cewar za ta ci gaba da barin ƙofa a buɗe ga ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso ko da za su sauya matsayinsu. Wannan ya biyo bayan cika wa'adin farko da ta baiwa ƙasashen. Yayin da tuni ƙasashe biyu cikin uku na AES suka tura takardar buƙatar tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS kan yiwuwar ci gaba da ƙasashen cikinta.